Halin matsin lamba da kuma halin tashin hankali tare da halin taɓarɓarewar tsaro da ake ciki a ƙasar ta Najeriya. Dubbannin al'umma dai sun fara kira akan cewa tun da sojoji sun gaza ƙwace ƙasar, ya zama dole su su fito su gudanar da zanga-zanga domin samun mafita a cikin ƙasar ta Najeriya. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin irin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da irin halin kunci da 'yan ƙasar ta Najeriya ke ciki, da kuma yadda wasu malamai da dama suka fito suka nuna kan cewa ba sa goyon bayan al'ummar ƙasar ta Najeriya su gudanar da zanga-zanga, da kuma irin yadda matasa suka fusata suka bayyana kan cewa zanga-zanga babu gudu babu ja da baya. Haka kuma zalika dai da kuma irin yadda manoma arewacin ƙasar ta Najeriya suka fito suka bayyana kan cewa ba su ji daɗin buɗe boda na watanni 5 da gwamnatin Najeriya ta yi ba, saboda idan aka buɗe boda su kuma kayan abincin da suka noma za su yi asara. Wanda dai wannan kalaman ya yi gagarumin matuƙar tayar ma wasu talakan ƙasar ta Najeriya hankali akan cewa wai manoma ne a arewacin ƙasar ta Najeriya suka nuna rashin jin daɗin su saboda an buɗe boda. Kuma kazalika dai za dai ƙara jin sauran wasu muhimman batutuwa daga wasu malamai, da kuma irin yadda 'yan ƙasa suka ce babu gudu babu ja da ba sai sun gudanar da zanga-zanga, domin fa ai zanga-zangar lumana tana cikin tsarin constitution na ƙasar ma ta Najeriya. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi. Sannan kuma masu sauraro, shin muna da 'yan tambaya gare ku: shin kuna goyon bayan da gudanar da zanga-zangar lumana a ƙasar ta Najeriya domin samun sauyin halin kunci da ake ciki, ko kuma a kawai kuna ganin gwara a ci gaba da haƙuri har Allah ya kawo mafita? Duk da dama dai da Allah aka dogara kuma ana ci gaba da addu'a, amma an ce a tashi a taimaka. Amma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai wasu 'yan takaitattun bidiyo da kuma wasu furucin 'yan ƙasar ta Najeriya akan halin da ake ciki, dalilan da sa suka ce gwara a zo a yi zanga-zanga.
Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Syria. Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Sudan. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Libya. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Iraki. Duk inda zanga-zanga take, in ka fara ta to ƙwace ta ake yi. Wanda ya fara ta daban, wanda ya zo tsakiya daban, wanda zai ƙarasa ta daban. Yanzu akwai mutane da suke so a raba ƙasar nan, sun tanadi makamai, sun tanadi kuɗi, jira suke yi wutar ta tashi. Idan muka tada wutar, tunda mu muka fi yawa, wasu ne za su shigo da mummunan manufa, ko na juyin mulki, ko na raba ƙasa, ko na kawo fitina, sai su shiga cikinmu.
Ƙarƙashin yunƙurinmu da muke so mu yi ranar 29 ga wannan watan, ba namiji ba mace ba babba ba yaro, kowa ya zo ya tarayya. Kar ka yadda a yaudare ka, kar ki yadda a yaudare ki da sunan musulunci bai yadda da zanga-zanga ba. Shin musulunci ne kawo nan democracy da muke ciki? Shin a cikin wayanda suke ce ba su yadda ba, wa ya taba zuwa kawo maka agaji a halin da ke ciki ko kake ciki ko muke ciki na halin ha'ula'i, na yunwa, na tashin hankali, na tasku, na insecurity? Malamai sun ce ya halatta mu fito mu kaɗa zaɓe, ya halatta mu yi kaza, amma kuma mafita akan zaɓen su wannan 'yan siyasan, ko mu ce shugabannin, bayan lokacin da suke neman ƙuri'un mutane, ba abin da suke ganewa game da mutane. Hanya ɗaya ita ce lokacin da aka zo yin zaɓe, shine hanya mai nisa mafi kusanci a hanyar, kuma shine hanyar da za ku fito ku gwada ɓacin ranku ta hanyar zanga-zanga. Wannan kawai suke ganewa, amma bayan wannan ba su gane wani yare wa'annan mutanen.
Misali, in ka kalli abin da mutanen Kenya suka yi na nuna ƙin yardarsu da cewa a game da ƙara kuɗin haraji da za a yi a kansu, wannan abu ne mai kyau da suka nuna cewar eh, ba za su yarda da a ɗora su cikin musibar da suke ciki a kan ta da ba. Kamar yadda a Najeriya ma an yi irin wannan a lokacin da ƙara kuɗin fetur lokacin Jonathan. Amma zai iya yiwuwa waɗansu su kalle shi da fuskar addini cewar tarzoma ne ga shugaba. Gaskiya ne, ba a yarda a wulaƙanta shugaba ba. Annabi ya hana wannan, kuma shari'a ba ta yarda da irin wannan ba. Amma tun da kundin tsarin mulki na ƙasa mutane sun yarda da cewar eh, a fito a bayyanarwa da shugaba yarda ko rashin yarda, kuma kamar yadda waɗansu bayanai, ko da waɗansu suna da rauni, waɗansu suna da inganci, na lokacin da a zamanin Sayyidina Umar da waɗansu lokuta da mutane sukan tashi su nuna rashin yardarsu ko amincewarsu da wani abu.
Malamai Ku munafukai ne, malamai ku maciya amana ne. Kun kira mu mu zo mu zaɓi wadda kuka ga shine daidai a wurinku. Muka amsa, muka zaɓa. Yanzu muna cikin yunwa, muna cikin talauci, kuɗin makarantar yaranmu ya gagare mu, kuɗin mai ma ya gagare mu, zumunci ya gagare mu. Kun ja baki kun yi shiru. Bayan kun ya ja baki kun yi shiru, za mu yi zanga-zanga ma kun zo kun ce haramun ne. Ku wani irin munafukai ne? To yanzu abin da ake gaya malamai kenan, ko ba shi ake gaya malamai ba? To wallahi dama abin da nake jin tsoro kenan kar ya faru. Wannan nake jin tsoro, kada darajar malamai ta zube ta kai ma talakawan ƙasa ne suke fito na fito da su ayyuhan nasu, har ta kai ma suka faɗi magana ta zanto ba kima. To yanzu an fara zuwa gurin, ku shiga ku hau social media ku gani. Kuna gani ko ba ku gani ko? To magana ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. Wala abin da muke jin tsoro kenan. Har hotunan su ana sakawa ana zagi, ni kan na gani ai an tuturo mini. A sa hoton malami ana zagin sa, ana ce masa munafiki. Ka kira mu mu yi kaza, mu yi kaza, amma yanzu mun shiga halin kakar kai kai gom. Da mu ne fito mu nemi haƙƙin mu, ka ce haramun ne. Haramun ne a gidan uwar aka suka faɗa. Kun gane ko mu gane ba ne? To abin da muke jin tsoro kenan. Yawa, na'am, eh.
Duk da irin wayannan abubuwa da suka 'yan ƙasar ta Najeriya suka tsinci kansu a ciki, wasu dai gani fa suke kamar laifin gwamnatin ƙasar ne, wasu kuma gani suke fa laifin malaman ne, tunda malaman sun ƙi fitowa su zo su ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya gaskiya irin halin matsin lamban da al'umma ke ciki. Sai dai kawai su je gurin shugabanni a cika musu aljihu, su dawo kuma su kan mambari su ci gaba da bayyana akan cewa a ci gaba da yau shugabanni uzuri. A halin kuma 'yan ƙasa har yanzu dai sun gagara ganin uzurin da suke yi, sun gagara ganin amfaninsa, wanda dama tun a baya dai sarakuna da malamai wasu daga ciki sun jima suna kiran gwamnati da kamata a gaggawa ɗaukan matakan da ya dace domin shawo kan irin matsalar halin da ake ciki a ƙasar ta Najeriya kafin talakawa su fara fusata. To fa yanzu dai alamu sun fara nunawa tabbas alamu 'yan ƙasa ta Najeriya fa sun fara fusata, kuma tabbas alamu an kawo su wuya. Hakan ne dai yasa suka fara yanke shawarar gudanar da zanga-zanga, ko su fita ko su ko kuma gwamnatin ƙasar, domin ya zama dole su samarwa kansu 'yanci, domin ba zai taɓa yiwuwa sai ga tarin arziki a cikin ƙasar amma kuma komai taɓarɓarewa ake yi ba, ko ta ina babu sauƙi. Idan ma ƙasar ku, idan ma yankin garinku ba kwa fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro na 'yan ta'adda, to fa za ku samu tabbas yunwa ta ci ku ta kai ku inda ba a zato. Su kuma waɗanda suke yankin da 'yan ta'adda suke addabar yankin, ga matsalan 'yan ta'adda, ga kuma uwa uba matsalan abin da za a samu a kai baki. Domin yanzu fa shi fa babban burin talakan Najeriya shine a bar shi ma kawai ya zauna lafiya, in ya so a ci gaba da satar kuɗin. Amma an ƙi a bari a zauna lafiya, kuma kazalika ana ci gaba da satar kuɗi. Hakan ne da yasa matasan suka fito suka gindaya sharuɗoɗi guda 13 wanda da dalilan da yasa za su gudanar da zanga-zanga. Na farko shine cin hanci da rashawar masu madafun iko a ƙasar ta Najeriya, sai kuma tsadar kayan masarufi ga talakan Najeriya, sai kuma tsadar man fetur a ƙasar ta Najeriya, sai kuma rashin tsaro a arewacin ƙasar ta Najeriya, sai kuma rashin ingantaccen ilimi ga 'ya'yan talakawa, sai kuma rashin ingantattun asibitocin gwamnati, sai kuma rashin hanyoyin sufuri, sai kuma rashin albashi mai kyau ga ma'aikata, sai kuma rashin sanin darajar ɗan adam musamman ma talaka, sai kuma rashin aikin yi ga matasa, sai kuma rashin tsarin shari'a nagartacce, sai kuma rashin wutar lantarki, sai kuma rashin ruwan birni da karkara. Wayannan su ne dai asalin musabbabai dalilai guda 13 da ya sa 'yan ƙasa gaba ɗaya ƙasar ta Najeriya, arewacin ƙasar ko ta ina, suka ce za su gudanar da zanga-zanga domin ganin an samo musu mafita. Sai dai wasu da dama suna goyon bayan zanga-zangan, amma wasu kuma da dama dai suna gani fa kamar zanga-zanga ba fa ita ce mafita ba. Ta shi sa dai wasu masu tambayan suke tambaya kan cewa idan zanga-zanga ba ita ce mafita a ƙasar ta Najeriya ba, to shin menene mafita? Domin tun lokacin da aka ƙwace iko daga hannun, tun lokacin da 'yan APC suka karɓi ikon ƙasar, tun daga wannan lokacin ƙasar ta shiga wani hali. Kuma idan ba a manta ba, Buhari ya fito ya yi zanga-zanga saboda man fetur. Haka zalika shi ma dai shugaban ƙasar na yanzu, wato Bola Tinubu, ya fito ya yi zanga-zanga saboda kawai an kai farashin man fetur naira 80 da wani abun. Sai kuma yanzu gashi a mulkin tasu mai ya je 850. Shi kuma malamai suke kira da kada a fito a yi zanga-zanga, wanda hakan dai ya sa talakawa suke ganin cewa fa kamar ma kawai dai an ma rena musu hankali ne. A wani ƙarni ake so su jefa kansu a ciki? A wani yanayi ake so su jefa kansu a ciki? Domin fa su suna cikin wani hali. Matuƙar idan ba sun fito sun yi zanga-zanga, babu yadda za a yi fa gwamnatin Najeriya ta san irin halin da 'yan ƙasa suke ciki.
Wala Allah zanga-zangan ya iya haifar da ɗa mai ido. To mu dai, ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah, idan zanga-zanga alkhairi ne a ƙasar ta Najeriya, Allah ka sa a yi cikin kwanciyar hankali da kuma lumana, kuma Allah ka sa ya zamto alkhairi a ƙasar ta Najeriya. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, idan zanga-zangan nan babu alkhairi a cikinsa kuma babu abin da zai haifar face tashin hankali da kuma ƙara jefa dubbannin al'umma cikin halin kunci. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka mana sauyi da abin da ya fi alkhairi. Kuma ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka samar mana hanyar da 'yan ƙasa ta Najeriya za su rayu cikin kwanciyar hankali. Allah ka kare ƙasar mu ta Najeriya daga matsalar taɓarɓarewar tsaro, don fa tabbas ƙasar ta Najeriya ba abin da take buƙata face addu'a da kuma ci gaba da ƙara nuna shugabanni fa irin halin matsin lamba da al'ummar ƙasa da kuma 'yan ƙasa suke ciki, domin fa abin fa kusan kullum fa gaba gaba yake yi. Kullum sai dai ka ji ana ƙara kaza, ana a haƙuri, ko sati ba za ka ji an yi ba, an ka je sayan kayan ka sake koma ya ka ji kaya yana nema ya sake ninka kuɗin sa. Komai a ƙasar ta Najeriya idan ya yi sama baya taɓa dawowa. Har kawo yanzu duk wani abin da ya tashi a Najeriya ya tashi kenan, ba a san ran da zai dawo ƙasa ba. Domin yanzu a Najeriya komai ya tashi, kuma komai ya yi tsada, kuma komai ya ninka kuɗinsa. A ƙasar ta Najeriya babu abin da bai ninka kuɗinsa ba, wanda hakan ya sa talakawa suka ga fa gwara su fito kwansu da kwarkwatansu domin nuna akan cewa sun kafu, kuma irin halin matsin rayuwa da suke ciki abin fa ya fara wuce gona da iri. Gwara su tashi tsaye ko Allah zai sa samarwa kansu 'yanci.